7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Najeriya ta yi watsi da zarge-zargen makwabciyarta Nijar game da kalaman yi mata zagon ƙasa. Alƙalman mutanen da ibtila'in guguwar Chido ya halaka a Mozambique ya ƙaru zuwa 94. Sabon jagoran Siriya ya sha alwashin kwance ɗamarar dukkanin ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Ta yanzu kuma ga cikakkun labarin. Najeriya ta yi watsi da zargin cewa tana yi wa makwabciyarta Nijar zagon ƙasa. A makon jiya ne gwamnatin Nijar ta gayyaci jakadan Najeriya bisa ƙorafin cewa duk ƙoƙarin kyautata dangantaka da makwabciyar tata, gwamnatin Bola Tinubu na haɗa kai da wasu manyan ƙasashen duniya da kuma jami'an tsohuwar gwamnatin Bazoum da aka hambarar wajen kitsa yadda za a jefa ƙasar cikin hargitsi. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na Najeriya, Kimiebi Imomotimi Ebienfa, ya yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani.
The federal government of Nigeria refutes in very strong terms allegations.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta da babban murya zargin da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi a kanta na cewan ƙungiyar ta'adda na Lakurawa na samun agaji daga jami'an tsaron ƙasashen waje, ciki har da hukumomin tsaron Najeriya. Wai kuma tana da alhaki a harin bututun mai na Nijar da Benin wanda ya faru a ranar 13 ga watan Disamban 2024 a yankin Gaya da Doso a jamhuriyar Nijar.
The Republic of Niger. Whereas the Nigerian government condoles with
Duk da cewa Najeriya tana miƙa saƙon jajantawa ga ƙasar Nijar, muna so ƙarara a san cewa Najeriya ba ta da hannu kwata-kwata a taimakawa 'yan ta'adda. Kamar yadda kuka sani, Najeriya ta yi tsaye wajen yaƙi da ta'addanci, kuma babu yadda za a yi ta yadda ko ta mara wa duk wata ƙungiyar ta'addanci baya.
Will not condole or support the activities of any of such groups.
Kakakin wato ma'aikatar harkokin wajen Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ɗage haramcin shekaru 5 kan haƙar albarkatun ƙarƙashin ƙasa a jihar Zamfara, inda ta ce ta ɗauki matakin ne bayan nazartar yanayin tsaron jihar mai fama da hare-haren 'yan bindiga. Tun farko gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce ta dakatar da aikin haƙar ma'adanan a 2019 sakamakon nasabar su da matsalolin tsaron da jihar ke fama da su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da karuwar mutanen da suka mata a turmutsutsun wajen rabon abinci da aka fuskanta a wasu sassan ƙasar, ciki har da birnin Abuja da kuma jihar Anambra, zuwa mutum 32. Katafaren kamfanin aikin haƙo uranium mallakin Faransa Orano ya sanar da garzayawa kotun ƙasa da ƙasa domin warware rikicin da gwamnatin sojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani kan batun mahaƙar uranium ta wato Imouraren da ke yankin Agadas a arewacin ƙasar. Wannan dai na zuwa ƙasa da wata guda da Orano ya yi ikirarin cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta karɓe iko da ayyukan sarrafa ma'adanan uranium a cibiyar Somaïr da ke yankin Agadas. Alasan Barka na ƙungiyar Goscras mai gwagwarmayar tabbatar da adalci a yankin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar ya yi mana tsokaci a kai.
An kana tuni ai lokacin nan ma shugaba Tanja Mamadu sai da ya rikici da su, ya ce musu in ba su yi, shi zai neman mutane ya ba musu su yi Imouraren. In dai bisa zance Imouraren ne, wannan babu wani makawa, kawai Orano kawai ta faɗi, ta faɗi. Duk inda suka sayi Nijar tana kada su, babu wani kace na ce, tunda su ne bisu bi bisu ka'ida ba, su ne bisu suka taka doka, loi minière da ake ce mata da code minier, su ne abusi abin da ya kamata su yi ba, kuma gwamnatin Nijar ta amshi Imouraren, babu komi. Lalle in akwai ma wani rashin jituwa, an yi rashin jituwa ma, in shi yasa aka amshe shi, an amshe bisa ka'ida, kaga babu wani zance.
Kalaman Alasan Barka. Shugaba Muhammad Idris Deby na Chad ya kara wa kansa girma zuwa mukamin marshal bai da mutum 160 daga mambobin majalisa suka sahale matakin. Kuda yake wasu biyu sun kalubalance shi, yayin da shida suka kaurace wa zaman. Akalla mutane 26 suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a wani hari da mayaƙan 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi suka kai ƙauyuka shida a tsakiyar Mali da ke gab da yankin Bandiagara ranar Juma'ar da ta gabata.
Adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon ƙaƙƙarfar guguwar Chido a Mozambique na ci gaba da ƙaruwa, inda a yanzu yawan mutanen ya tasan 100. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A ƙarshen makon da ya gabata ne hukumar bayar da agaji ta Mozambique ta sanar da ƙaruwar adadin mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ibtila'in ƙaƙƙarfar guguwar Chido da ta afkawa wasu ƙasashen yankin tekun Indiya daga 76 da aka sanar a baya zuwa mutane 94. Guguwar, wadda ta haifar da asarar rayuka a tsibirin Mayotte na Faransa, baya ga wasu dubbai ko kuma ɗaruruwa da suka yi ɓatan dabo, ta kuma lalata gidaje sama da 110,000 a Mozambique. Wannan ibtila'in na zuwa ne bayan da ƙasar ta kudancin Afirka ta yi fama da munanan rikice-rikicen bayan zaɓe, wanda jam'iyya mai mulkin ƙasar tun bayan da ta samu 'yancin kai daga Portugal ta zargi jam'iyyar adawa da kitsa maguɗi a zaɓen. Wannan dai ba shine karan farko da Mozambique ke fuskantar ibtila'in guguwa cikin shekarar nan ba, domin ko a baya-bayan nan guguwar ta hallaka tarin mutane, wanda ya tilasta kwashe al'ummomin da ke zaune a gab da tsaunuka ko kuma bakin ruwa.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya jaddada muhimmancin sansanin sojin ƙasar a Djibouti a wani yanayi da ƙasar ta Turai ke fuskantar rushewar manufofinta a Afirka. Macron, yayin gajeruwar ziyarar da ya kai ƙasar ta ƙuryar gabashin Afirka tare da ganawa da shugaba Ismail Umar Gule, baya ga ganawa da dakarun Paris gabanin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara, ya ce dakarun Faransa da ke cikin Djibouti kariya ce ga kasuwanci tsakanin nahiyoyin Asiya da Turai. 'Yan sandan Zambia sun sanar da kame wasu mutum biyu da ake zargi da yunƙurin cutar da shugaban ƙasar ta hanyar amfani da tsafi. Mutanen da bayanai ke cewa tuni aka garkame su yayin da za su girba abin da suka shuka bayan an tuhuma gaban kotu kowane lokaci a yau Litinin. Jagoran gwamnatin riƙon ƙwaryar Syria Ahmad Al-Shara ya ce bayan samar da sabon tsarin tsaron ƙasar da za a yi, za su tabbatar da cewa dukkan makaman da ke hannun jama'a sun dawo ƙarƙashin ikon gwamnati a ƙoƙarin su na ganin an rushe ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai don shigar da su cikin rundunar tsaron ƙasar. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Firaministan Siriya Muhammad Albashir ya ce a wannan makon ne za a sake fasalin ma'aikatar tsaron ƙasar ta hanyar shigar da ƙungiyoyin 'yan tawayen da suka kifar da gwamnatin Assad da tsofaffin jami'an sojin gwamnatinsa a cikin rundunar sojin ƙasar. Wannan mataki dai na zuwa ne bayan da gwamnatin Ahmad Al-Shara ta naɗa Murhaf Abu Kasra, jigo a ƙungiyar HTS da ta jagoranci kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, a matsayin ministan tsaro. Hakanan a ranar Asabar da ta gabata, gwamnatin Siriyan ta naɗa Asad Hassan al-Shibani a matsayin ministan harkokin wajen ƙasar, a wani mataki da sabuwar gwamnatin ta Siriya ke ɗauka don ƙulla hulɗa tsakaninta da ƙasashen waje. Sakamakon irin matakan da gwamnatin ke ɗauka ne dai ya sanya mataimakiyar sakatariyar harkokin wajen Amurka Barbara Leaf ta sanar da matakin Amurka na janye batun ba da tukuicin dala miliyan 10 da a baya ta sanar ga duk wanda ya taimaka da bayanan da suka kai ga kama Ahmad Al-Shara.
To, wasu hare-haren Isra'ila cikin daren jiya sun sake hallaka Falasɗinawa 28, ciki har ƙananan yara huɗu, galibin su waɗanda ke samun mafaka a wata makaranta da suka bayar matsugunin wucin gadi bayan hare-hare ya rushe musu gidaje. Faransawa na ci gaba da dakon sabuwar majalisar Prime Minister Francois Bayrou da ake sa ran sanar da ita kowane lokaci daga yanzu. Fatan da ya ƙara ƙarfafuwa bayan wata ganawa tsakanin shugaba Emmanuel Macron a jiya Lahadi da sabon Prime Minister. Tun a ranar 13 ga watan nan ne shugaba Emmanuel Macron ya sanar da naɗin Bayrou a matsayin Prime Minister Faransar, cike da fatan ya kammala naɗin muƙarraban gwamnatinsa kafin bukukuwan Kirsimati. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International, RFI. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da ka misali, barka da shigowa.
To, barka ka dai, Azima.
An gaishe ka.
Na bari mu faro da nahiyar Afirka, inda a jiya aka buga wasan neman gurbin zuwa gasar lashe kofin nahiyar Afirka ta matasa 'yan gida kenan, wato CHAN, tsakanin Super Eagles ta Najeriya da Ghana, inda aka tashi wannan wasa babu ci, 1-1 kenan. Wannan shine zagaye na farko na wasan da aka yi, kuma.
A yanzu idan Allah kai mu ranar Asabar mai zuwa, ita tawagar ƙasar Ghana za ta ziyarci Najeriya, inda za su fafata a filin wasa na Godswill Akpabio da ke garin Oyo don gano wanda zai samu nasara. Duk wanda ya samu nasara a wannan wasa ta hanyar duba yawan ƙwallaye, abinda ake cewa aggregate ko kai, wato kai da kai, to shine zai samu gurbin zuwa wannan gasa da za a yi, wanda ƙasashen Kenya da wato ƙasashen Kenya, Uganda da kuma Tanzania za su ɗauka nauyin gudanar da ita. To a je an fafata a gasar Premier League ɗin Ingila, bari mu duba sakamakon wasannin. Aston Villa ta samu nasara akan Manchester City da ci 2-1, ƙari kenan akan
rashin nasarori da Guardiola ke fuskanta.
Yanzu dai a haka ita Manchester City ta yi rashin nasara a wasa tara a cikin wasanni 12 da ta buga na baya-bayan nan, kuma ta yi kunnen doki biyu, sannan ta yi nasara ɗaya. West Ham United ta tashi 1-1 ne tsakaninta da Brighton. Ipswich City ta sa ta yi sha kashi a gida a hannun Newcastle da ci 4-0. Brentford ita ma a gida ta sha kashi ne a hannun Nottingham Forest da ci 2-0. Crystal Palace ta sha kashi a gida a hannun Arsenal da ci 5-1. Sai a jiya wasannin da aka yi, Tottenham da Southampton an tashi ne babu ci, Everton da Chelsea su ma babu ci. Manchester United ita ma a ginin Jan Bulo, wato Old Trafford kenan, ta sha kashi a hannun Bournemouth da ci 3-0.
Haka.
Leicester City ita ma an zane ta ne domin har gida wato Wolves ta bita ta lallasa mata kwallaye uku. Sai wasan da aka yi tsakanin Tottenham da Liverpool, inda aka tashi wasa 3-6. Liverpool ɗin ce ta samu nasara.
Eh, kuma wasan ya gudana ne a gidan Tottenham.
Sosai kuwa. To kin san akwai tarihi da aka kafa a wannan wasa, inda ɗan wasan gaba na Liverpool ɗin Muhammad Salah ya zama ɗan wasa na farko a tarihin Premier League da ya samu nasarar jefa ƙwallo biyu a wasan dab da zuwa Kirsimati.
Hutun Kirsimati.
Na da kuma taimakawa wajen zira ƙwallo biyu a wannan wasa da suka yi. To wannan yasa dai dan wasan ya kafa tarihi sosai.
Wato cikin ƙwallo shida dai yana da hannu a guda huɗu.
Ƙwallo shida yana da ƙwallo, tabbas haka yake. To a gurguje da muka duba yadda teburin yake, Liverpool ce ke jagoranta sa bayan buga wasanni 16, tana da maki 39, sai Chelsea da ke biye mata da maki 35, ita a wasa 17 da tekin ga Liverpool tana da wasa ɗaya kenan a hannunta da bata buga ba. Arsenal tana a mataki na uku da maki 33, tazarar maki biyu tsakaninta da Chelsea. Manchester City dai ta koma mataki na bakwai a teburin da maki
27 da maganta a wannan mataki.
Haka, to ita dai Manchester har yanzu tana na a matakinta na 13 da maki 20.
Ba gaba ba baya.
Ba gaba ba baya, ba ci gaba kenan za a iya cewa tun zuwan da ya shi
Ruben
Amorim. To idan muka dawo za mu duba yadda ake cewa idan mutum na kan teburin gasar Premier League ɗin Ingila shi ke lashe wannan gasa.
Musamman a wannan lokaci. Haka, to an gashi da ka misali. To kasafin kuɗin Najeriya na ci gaba da zama abin muhawara tun baya da shugaba Bola Tinubu ya gabatar da shi a gaban 'yan majalisar dokokin ƙasar cikin makon jiya. Baya ga kasan da aka ware don biyan bashi da tsaro da sauran fannoni, kuɗaɗen da aka ware wa noma na daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali. La'akari da cewa duk da muhimmancinsa, fannin ya gaza samun kaso 2 ko sama da haka daga cikin kasafin na shekara mai zuwa da ya haura naira tiriliyan 47. Kan haka Nura Ado Suleiman ya tattauna da Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren ƙungiyar manoma, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Bangaren noma shine yake da tattalin arzikin ƙasar nan, shine kuma wanda yake baya wa al'umma kashi 50, 60 zuwa 80 bisa ɗari, wato yake ba su ayyukan yi a wannan ƙasa tamu. Amma abun baƙin ciki, an yi bajet na tiriliyan 49, amma aka wayi gari bajet ɗin ɓangaren ayyukan gona kashi 1.7 na don bai kai kashi 2 bisa ɗari ba na yawan bajet ɗin da aka yi. Domin ko da Malabo Declaration ma bai kai, wato zaman da aka yi a Malabo a baya.
Taron ƙungiyar ƙasashen Afirka.
Haka inda aka yanke hukunci a samu kowace ƙasa ya zama kada ya kasa kashi 10, wato ba ce kashi 10, kada ya kasa kashi 10, ya kamata ya kai kashi 20, 15, 25. Amma aka waye gari ƙasa da kashi 2 bisa ɗari, to sai mutum ya gama shin da gaske ne ake son al'umma su rayu? To wannan ya sa mana damuwa ƙwarai da gaske bisa ga wannan abin da ya faru. Idan kuskure ne, Abin da muke fata a gyara.
To yaya girman matsalar ƙarancin abinci da ake fuskanta take a Najeriya a halin yanzu?
To, ai in ka duba su mutanen United Nations da FAO, su da kansu in ka dubi faɗin cikin kwanakin nan suka ce za a samu mutum miliyan 33 wanda za su yi fama da yunwa a Najeriya a shekara ta 2025. Kuma kullum idan FAO ko mutanen World Bank sun ce miliyan 33, to ka kaddara ka ne miliyan 43, miliyan 53. Wannan abin da suka bayar kaɗai ya isa ya ja hankalin gwamnati su gamsu su mai da bajet ɗin nan kashi 15 zuwa 20%. Yanzu halin da ake ciki babu abin da zai fitar da al'umma da gwamnati kanta, jama'a su koma hayyacinsu, banda noma da kiwo.
To wani batu da yake ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya shine na tsaro, wanda kuma gwamnati ta sha bayyana cewar yana daga cikin abin da yake daƙile bunƙasar noma, musamman a yankunan karkara inda a nan ne ake da mafi akasarin su manoma da ke Najeriya. To amma gefe guda wasu na ganin akwai yankunan da har yanzu wannan matsalar tsaron ba ta yi kamari ba ko kuma ba ta ma kai gare su ba.
Mun faɗi mun nanata, idan ka bai wa manomanmu na ƙasar nan, musamman waɗanda suke zanne lafiya, jiwon da suke zanne lafiya, ka ba su kayan noma walau na damana walau na rani, ina tabbatar maka za su isar wa al'umman ƙasar nan hatta inda ba su yi noman ba, za su zo su yi amfanin gona a hannunsu ba tare da ya wuce hankali ba. Yanzu al'umma kowa yana so ya shiga noman rani, amma ta ina zaka je ka tinkari noman rani yanzu da lita ɗaya na mai ₦1,200 diesel haka? Ta ina zai yiwu? Nawa zaka sai da masara? Nawa zaka sai da shinkafan? Ga tsadan taki, taki ₦35,000, 40, 45. Kowane jiha ta dubi inda ake noman rani su sai kayan noman rani na.